Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 11 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tafiya suka yi ta kusan awa 3 cikin wani kasurgumin daji, sannan suka samu gu suka yi fakin. Idan aka ce maka za su iya zuwa wurin, za ka rantse da Allah ka ce ba za su iya ba, saboda tsananin tsoron da wurin yake da shi. Gashi dajin Allah ne, ba komai a ciki sai tsuntsaye da ke kuka jefi-jefi. Suka shiga tafiya da kafa suka yi kusan ta minti 30, sannan suka shiga wani wuri kewaye yake da jan kyallaye da kuma wasu irin abubuwa masu ban tsoro da al'ajabi. Ji suka yi ana cewa ku shigo da baya-baya, maraba da Laila, tsawon shekaru ba a gana ba. Haka suka shiga tafiya da baya da baya har suka shiga suka samu go suka tsuguna. Binto, me ke tafa da ku? Aka faɗa cikin wata irin murya mara daɗin sauraro ga tsoro da firgici. Hajiya Binta ce cikin dakiya ta ce, boka, abin da ka saba ɗin nan dai, amma wannan karan akwai abubuwa masu dama da za a gudanar. Ya ce mata, dakata da bayaninki, ita ta ci gaba, me kike so a yi? Cikin fargaba da jin tsoro ta ce, boka, ka halakar min da su baki ɗaya. Ka halakar min da su ga baki ɗaya. A sanya Jawad ya daina son Zaituna. A sa mishi son Ziyada a cikin zuciyarsa. Ya ji ma a ransa cewa duk sanda ya ganta kamar bai taɓa ganin ko mai kama da ita ba a duniya. Ya so ta Ziyada ya aure ta, sannan Zaituna ta wulaƙanta ta bi duniya, uwarta ma haka, ɗan uwanta Zayyad ma haka. Shi kuma Mustapha ya dawo ƙarƙashin iko na. Yazid ma ya dawo, duk abin da na ce kar ya yarda ya mini musu. A sanya min katangar ƙarfe tsakanina da yan uwansu da suke Gusau. Duk yanda suke so su zo, kada su samu iko. Boka, duk wani wanda aka san zai katse mana hanzari, a yi min maganin shi. Dan ya sheke da wata uwar mahaukaciyar dariya, ya ce an gama. Ya ɗauko wasu kokuna masu ɗauke da wani zane-zane a jikinsu na jini da zane-zane irin na tsafi, ya jera su a gabansu, ya buɗe kowane koko. Ya kira sunan Jawad, ya daga kokon sama, ya wani surkulle, ya rufe, ya ajiye a gefe. Haka ya dinga yi sai da ya kira sunan kowa da ta gaya mishi, har ya zo kan sunan Zaituna. Da ya kira sunanta sai kokon ya faɗo ƙasa ya tarwatse. Ya yi haka ya kai kusan sau 10, ƙarshe ya ce mata, Laila, wannan kam ta gagare mu, akwai ƙarfin addu'a tare da ita. Idan muka matsa za ta kashe mana ɗan aikenmu, saboda haka ta fi ƙarfin mu, ki je can ki ji da ita. Ya ɗauko sauran kokunan ya ce mata, ki karɓa ki kula da abubuwan da zan gaya miki. Idan dare ya rabe, sawu ya ɗauke, ki tashi ki ɗauko su, ki buɗe na farko, ki kira sunan Mariya, ki ce tashi ta biyan ma, sai ki rufe. Sannan ki kira sunan Zayyar, ki ce tashi ya kudu, sai ki rufe. Ki kira sunan Yazid, ki ce yi na yi bari na bari. Haka ma ga Mustapha. Ki kira kuma Jawad, ki ce ka mance da Zaituna, ka fitar da ita daga rayuwarka har abada. Ka so Ziyada, ka aure ta da gaggawa. Duk haka zaki aikata musu, sannan ki rufe, ki tabbatar da kin yanda na ce miki. Sannan ki kai su ƙarƙashin gadonki ki rufe. Kar ki taɓa bari su buɗe ko da wasa. Idan kika bari ko guda ɗaya buɗe, to ki tabbata kashinki ya bushe. Ku tashi ku tafi da baya-baya. Jiki na bari ta ciro damman kuɗi ta ajiye, sannan suka tashi suka wuce. Murna falranta, burinta ya cika, suka yo gida. Tsaye suke da shi da Jamal suna tsara yadda bikin zai kasance. Jamal ya ce, to yanzu zan samu ganin ta ko kuwa mu tattauna abin da za mu yi da kuma ko nawa za mu ba da wanda zai ishe su. Jawad ne ya harare shi da cewa, wai ka je ka gawa, za dai ka je ka ga ƙawayenta. Jamal ya ce, wai kai Jawad wani irin mutum ne wannan, wani irin kishi ne haka? Kai fa kace mun kana ganin bata da ƙawaye, to da wa kake so mu yi shawara? Ne ya tabe baki ya ce, oho maka kai ni fa koran da za ku kai ni, dan ka aga kamar ina da abokai, dan ka aga kamar ni kaɗai ne, wallahi da ba inda zan je. Da babu inda zan je da ku, to amma tunda alba take babu yanda na iya, haka zan amince ku raka ni. Jamal ne ya ce, ikon Allah sai kallo, Allah ya sauwaƙe. Ya ce amin. Ballantana ma gaya mun cewar bata ta gaya mun bata son wani biki, walima kawai ta wadata. Idan ba za ku iya ba sai ku yi can, ni ma na yi can, domin ba na son a takura ni. Jamal ne ya riƙe gugu cike da jin haushin kalaman Jawad, sai ka ce gare shi aka fara amarya. Ya ce, ka ni dai don Allah ka wuce mu je wurin buga invitation ɗin nan.
Dan yanzu idan na biye ka sai mu ta faɗa nan, kuma idan kuna iya ko walimar ne to ku yi, idan kuma ba za ku iya ba shikenan. A'a wallahi sunna ce, ai kaga ko a musulunci ya yadda da walima. Ka ja mota sai mu wuce can wajen printing din sai a je a yi ko. Kwance take ta ɗora kanta akan amminta, ita kuma Ziyada tana zaune akan gadon ammin su. Suna ta labarin su, ita ma Ziyada takan sa baki jefi jefi. Ammi ce ta ce na yi magana da Hajiya Maryam ƙawata ɗin na 'yan Maiduguri. Ta ce idan biki ya rage saura sati 2 za ta zo ta yi miki gyara na musamman. Ziyada ta ce ai ko 'yan Maiduguri nan sun yi harkar kamshi. Zaituna, kin tuna wasu 'yan bayan sit ɗinmu sanda muna sakandare, Hafsa da Maryam, da sun shigo kilas zaki ji kamshi yana tashi. Zaituna ta ce i na tuna su, ko fata jikin sawo wani kyalli take yi saboda dilka. Ami ta ce lalle ita ma Hajiya Maryam kam ta iya gyara, masha Allah. Har gida ake zuwa mata da amarya, amma ta ce za ta zo har gida saboda Zaituna. Ita dai ta shiru saboda wani gefen na zuciyar tana jin kamar ba za ta iya rabuwa da amminta ba. Ta je wani gida ta zauna, shi yasa ta fara jin fargaba akan auren. Wayar ta ce ta hango tana yin haske, alamar kira ne ya shigo saboda wayar ta asalin take. Ta tashi ta ɗauko ta ɗauki kiran saboda yanzu a gaban kowa tana iya daga wayar. Sai idan ta ji ya fara sakin layi nan sannan take tashi ta yi wani gun. Sai kuma idan Yazid yana nan, wannan kam sai dai ta fita. Nan ta sallama, ya amsa sallamar tare da cewa, "Princess, ki duba WhatsApp ɗinki, na yi miki sako, abinda bai yi miki ba sai a canja." Ta ce, "Na menene kuma? Ki duba mana." Ta ce, "Okay baby, na yi missing ɗinki ba." Kawai ta tsinke wayar ganin tana gaban Ami. Ta san shi yanzu zai fara su zance. Ta buɗe data ta shiga cikin WhatsApp ɗinta. Jawad ɗina haka ta yi saving ɗin namba ɗin shi. Tana shiga, design ne na kalolin invitation, sun yi kyau har sun gaji. Kai da ka gansu ka san naira ta yi kuka. Nan ta karanta invitation din, bayan ta gama ta sauke wata ajiyar zuciya. Yanzu kan ta yarda cewa aurensu da gaske ne za a yi shi. Cikin jin daɗi ta nuna Ami da cewa, "Amina, duba ki gani, wajewar har ya bugo invitation." Ami ce ta karɓo wayar da cewa, "To me laifin sa? Ai abin kamar gobe ne zaki ga ya faru. Masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa za a yi da mu." Ziyada da ke danna wayar ta tun ta zo da kan gadon tana mai cewa, "Mu gani," cikin zumuɗi kamar ita ce aka bugo wa IB ɗin. Zaituna ce ta mika mata wayar, ta karɓa hannunta har rawa yake yi wurin karɓar wayar. Ta kare ma IB ɗin kallo tsaf, ta murmushi da cewa, "Lallai Jawad an kusa zama ango, to Allah dai ya nuna mana." Ami ta ce, "Amin Ziyada, ni wallahi bana so a karɓa auren ku. Bana so a yi shi, bana so a yi auren nan ba tare ba, abin bai mun daɗi ba. To amma abin da Allah ya tsara kenan, Allah shine ya sa abin da ya fi zama daidai. Wataƙila hakan shine mafi alkhairi." Ziyara ce ta taɓe baki tare da cewa haka ne. A ranta kuwa wani mugun haushin Zaituna take ji. Kar da ce da gaske auren za a yi. Da ko ta yi hauka. Na mamomi ce ta turo ta wurin su. Ta ce ta zo nan ɗakin Ami ta zauna, duk abin da za a yi a yi shi a gaban idanta. Idan ta dawo ta ba ta rahoto. Shi yasa tuntuni ta zo ta yi musu zaune kamar abin arziki ya ƙawata. Ta tashi ta ce, "Ami, bari in je ɗakin momi, ina so zan yi bacci." Cikin fara'a Ammi ta ce mata, "Ke dai Ziyada ba kya taɓa gajiya da bacci. Wai yau kam ina momin yara ta je ne? Tun da sassafe da abban ku ya tafi, gashi har yanzu bata dawo ba." Ziyada ce ta ce, "Dama ta ce ba ta son ki sani ne. Ta tafi ta yi wa Zaituna siyayyar kayan kicin ne, ta ce sai dai ku yi siyayyar sauran kayan gado da sauransu, amma wannan kam ta ɗauke muku nauyin da ke da Abba." Ammi ta ce, "Allah sarki Laila, dama akwai ta da son kyautatawa. Ai da ta bar shi kawai ma yi ga baki ɗaya." Ziyara ce ta fice daga ɗaki ta ba Ami da mamakin wai Laila ce za ta yi wa Zaituna kayan kicin. Saboda tunda suke ko ɗan kunne wannan bata taɓa siya wa Zaituna ba. Sannan idan ita aminta siya wa Ziyada ko menene, to ba za ta sanya wa Ziyada shi ba har zuwa yanzu. Amma yau ita ce da zuwa yi wa Zaituna siyayyar kayan kicin. Ammi ta murmushi da cewa Allah ya sa ta canja kenan, su yi zaman su lafiya, su riƙa shawara da junansu. Tana shiga ɗakin momi ta kira momi yawa ta ce, "Momi, kina ina har yanzu baki dawo ba? Na ga har Jawad ya bugo invitation din auren su fa ya turo mata." Momi ta ce, "Kwantar da hankalinki, na kusa dawowa, ke dai ki ci gaba da bibiyar su." Nan suka katse wayar. Jawad kuwa ya kalli Jamal ya ce, "Ya yi kyau, bari in tafi gida in shirya saboda zan tafi Kano yau da yamma in Allah ya kai mu. To ina so in je in yi wa Gimbiya sallama kafin na wuce.
Jamal ya ce ai na zata tare za ku tafi da ita. A'a sha kuruminka. Kwana nawa ne idan muka yi aure ta da ofis tare za mu riga zuwa. Ya ce wallahi ƙarya ne. Kai da baka ko bari a ganta yanzu ma da take waje bare kuma ka ce za ka riga zuwa aiki da ita. Nan yake ce da dariya da cewa ni dai mu wuce dan Allah sai ka wuce da waɗannan can wurin ka, duk wanda ya kamata a ba sai ka bashi. Kar ka manta da kowa saboda ka san ango akwai yawan mantuwa in dai ba zancen amarya ba ne. Jamal ne ya katse shi da cewa ni dai dan Allah ya isa haka, ni ma Allah ya bani tawa zaitunar. Jamal ne ya wuce mishi gyara maganar ka, ba zaituna ba sai dai wani sunan daban. Nan ya ja motar shi ya wuce. Momi kuwa suna shigowa cikin gidan Hajiya Binta suka yi rashe-rashe a kan kujeru saboda sun ɗebo gajiya sosai. Momi ta ce wallahi Binto yanzu hankali na ya kwanta, amma da ina cikin damuwa ga kuma 'yata ita ma. To ni yanzu dai ki bari in kwana a nan sai in aiwatar da abin da boka ya faɗa min. Sai in saka a ƙarƙashin gadonki, kin ga ke kaɗai ce a gidanki ko? Hajiya Binta ce ta kalle ta da mamakin irin wannan hotar ta ce mata haba ke ko. Ba ni ba aka yi wa wannan aikin ba, ke ce. Kuma ya ce a gidanki sannan ki saka a ƙarƙashin gadonki. Kin ga idan kika yi a nan za a iya samun matsala. Kawai dai shawarar da zan baki shine ki kula sosai, kada ki bari a riga shiga ɗakin naki. Daga yanzu kowaye ma tunda mijinki na da nashi ɓangaren sai ki tare can, sai ta kama ki zo ɗakin sannan za ki zo. Mami ce ta shiga gida kai alamar ta gamsu da bayanin ƙawarta ta. Ta ce to shikenan haka ko za a yi, yanzu ki tashi ki dan samar mana da abin da za mu saka wa cikin mu sannan in tafi gida. Ke koyar aikin nan da ake ajiya domin girki kin kasa ajiyewa. Sai ka ce Mustapha, kin san shi baya son yin aiki saboda tsabar rainin hankali, sannan babu direba a gidan shi. Hajiya Binto ce ta shiga keta dariya da cewa ai wannan Mustapha ya cika tsaurarawa gaskiya, amma yanzu ai ya shigo hannu. Nan suka tafa suna shewa. Sannan da tayi ta shiga kicin ta dafa musu jollof ɗin taliya wadda ta ji kifin gwangwani. Suka ci suka goshi, ta yi mata sallama ta shiga mota ta yi gida. Yana shiga cikin gidan ya ga motar Zara. Nan ya kama mamakin ta zo bata sanar da shi ba. Ko da ya shiga falon sai yana kallon iko Allah da mamakin abin da ya gani. Anti Louisa ce da Zara sai wasu mata guda biyu za su yi sa'annin Zara. Sai kuma Hajiya Bilki kawar Hajiya shi ce. Ita ma dama ya santa, sai Furera da Hajiya a zaune. Set set ne na akwatuna har set guda 12 kenan, kowane set akwai shida. Akwatuna ne masu matuƙar kyau da tsari, designers ne masu ɗaukar hankali. Kalolin jikinsu ma abin kallo ne, kaya ne suka babbaje suna duba suna jera su a ciki. Cikin mamaki ya ce wannan wani irin surprise ne Aunty Louisa, haka zaki yi min tafiyar bazata? Ke ma Zara haka ko? Sannan waɗannan haɗaɗɗun kayan fa na san insha Allah na amarya ne. Amma wane ne jagoran yin haka ba tare da sani na ba? Duk suka saka dariya. Aunty Louisa ce ta ce Jawad wannan plan ɗina ne. Amma duk waɗannan kayan da ka gani Hajiya da Dadi ne suka sa mama amarya ce kanwar Hajiya ta siyo su a Dubai. Mun so su bari mu ni da Zara suka ce a'a, wannan ma nauyin su ne idan suna da hali, shine muka yanke shawarar mu zo yau a kai su da wuri saboda satuttuka ne suka rage. Kaga kuma kanwata za ta kai ɗinkin kayan da za ta saka ko? Ya ma rasa me zai ce saboda farin ciki ya ce Hajiya ta na gode. Allah ya saka da alkhairi, ba da bakin da zan muku godiya tunda aka fara nema auren nan kin ki bari na yi komai. Ku ne kuke ta ɗawainiya, na gode muku yan uwana, Allah ya saka muku da alkhairi. Zara ce ta ce haba yaya na da Allah ka daina faɗa haka. Duk tsawon shekarun nan ba taɓa yi maka hidima makamanciyar wannan ba sai yanzu. Na haka wannan nauyin mu ne mu ɗauke maka komai. Ya ce duk da haka da ya kalli Anti Louisa da cewa anti ina kika baro min yara na? Suna can cikin gida tare da kakarsu, gobe nake so in koma in bi jirgin ƙarfe 8 kamar yadda na yi yau. In Allah ya yarda sai zuwa kuma biki ma zo ga baki ɗaya. Ya ce to Allah ya nuna mana. Ya juya suka gaisa da Hajiya Bilki sannan ya ce Hajiya yau za su je kai kayan kenan ko? Ta ce yanzu ko da an gama sallar la'asar za su tafi, ka kira ta ka sanar da su cewa za su zo. Ya ce to Hajiya. Hajiya ce ta kara kallon ta ce to babana ga kayan ka duba mana, tunda ka ce komai sai an yi da kai, kar a je a yi maka ba daidai ba, ai maka na yan ƙauye ko? Ya kam sai ya tsinci kanshi da jin kunya, amma dan ganin Hajiya Bilki ya ce Hajiya ba komai, ba sai na gani ba, da abin da aka yi daidai ne. Furera ce ta kalle cikin mamaki ta ce yau wace rana ya yarda da abin da aka yi wa Anti Zaituna ba tare da ya duba ba. Ya balla mata hara da cewa to su da uwar surutu mai shiga abin da ba a sa ta ba. Ta ce Allah ya baka haƙuri.
Ya wuce ɗakin shi cikin jin daɗi da murnar ganin yadda yan uwan nashi da hajiyar shi suka tattare suka haɗa waɗannan kaya masu matuƙar tsada ga kyau. Shi kam alhamdulillah, iyayen shi sun gama mishi komai, sai son barka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.